نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun littafin mai albarka, littafin Fathul Majid, a wannan masallaci mai albarka. Insha Allah yau ma za mu ci gaba da wannan karatu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu da faɗin daidai. Idan ba manta, muna cikin sharan hadisi dalilun ala anna ta'atul ahbar war ruhban fi ma'siyati llahi ibadatun lahum. Haka ne? Eh eh wa fil hadis shine maganar. Wa fil hadis, a cikin hadisi, dalilun yana nuna mana, ko ce maka dalilin dalili ne, ala anna ta'atul ahbar, yin biyayya ga malamai na Yahudawa da Yahudawa suka yi musu, war ruhban, yin biyayya ga malamin Nasarawa, ko kuma ka ce al-ahbar, malamin Nasarawa, yadda Nasara suka musu biyayya, war ruhban, haka malaman Yahudawa, yadda Yahudawa suka musu biyayya, fi ma'siyatillah, wajen sabawa Allah, ibadatul lahum, bauta ne gare su, min dunillahi, kuma bayan Allah, bauta ce gare su, min dunillah, ba bautan Allah ba, bauta ne ga wani Allah ba Allah ba. Sannan wa min shirkil akbar, yana daga cikin shirka babba, allazi la yakfiruhu Allah, wanda Allah baya yafewa. Abinda malai ke so nuna mana a nan shine ainihin Yahudawa Allah ya turo musu annabawa, sun yi imani da annabawa, tafiya ta tafiya wasu daga cikin suka bujurce musu. To sai malaman su ma annabawan da suka tafi, malamai daga cikin su sai suka rinka jan mabiyansu suna musu biyayya wanda yake ya saba shari'a. Sai mutanen suka rinka yi biyayya ga su wayannan malamai nasu. To shine malai yake nuna mana ƙarƙashin aya cewa ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Karkashin wannan ayan iya nuna mana wannan Yahudawa da suka bi malamansu cikin bata, cikin saban Allah, sun bauta musu ne. Kaman kai ne kaje kana yi wa Allah sujada, kana yi wa Allah ruku'i, kana karanta Alkur'ani, yadda kake bauta Allah, to haka su ma wa'annan da suka bi malamansu cikin bata, cikin saban Allah, sun bauta musu ne. Kuma yana daga cikin shirka babba yin haka din, wanda Allah baya yafewa. Ga abin da Allah ce wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida, ban umurce su ba sai dan su bautawa ilahan Allah wahida guda ɗaya. La ilaha illa huwa, babu abun bautawa da cancanta sai shi Allah ɗin. Subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi, amma yushrikun, abin da suke yi wa Allah tarayya. So wannan aya yana mana gargaɗi, kar mu yadda mu bi wani malami ko wani shugaba a cikin abin da yake saban Allah ne. Duk abin da yake saban Allah ne, shugaba baka umarni, musulunci ya baka dama ka masa tawaye, tawaye ta hanyar da ya dace. Kar ka yadda ka je ka saba wa Allah. Amma wannan baya nufin ka ɗauki takobi ka yaƙe shi, baya nufin kuma ka ɗauki bindiga ka yaƙe shi. Kada dai ka masa biyayya wajen saba wa Allah. Ina ba ta na fahimta. Wa yuzhiru zalika qawluhu, kuma zai ƙara bayyana mana faɗin sa, faɗin Allah madaukakin sarki, wala ta'kulu, karkuci, mimma lam yuzkar ismullahi alayhi, abin da ba a ambaci sunan Allah akan shi ba. Mana yadda aka zo yanka dabba, madadin a ce bismillah sai aka ce Lata ko aka ce Uzza misali, haramu ne a ce wannan dabba. Ko aka zo yanka dabba sai aka kira sunan wani aljani, madadin a ce bismillah sai aka kira wani aljani, ko dan damisu ko jaliju ko waye dai haka aka kira aka yanka. Haramu ne musulmi ya ci wannan yanka.
Idan ya faɗi wata ayar Qur'ani.
Ya faɗi ayan Qur'ani kuma ya kira sunan aljani?
A kawai da ya ce kamar ayar Qur'ani kawai ya jawo ya yanka.
Ya zo madadin ya ce bismillah sai ce me?
Sai ya ja ayar Qur'ani kuma ya ce wata ba kuma ta ba.
Sai ja ayan Qur'ani.
Misali mutum ya zo yanka, madadin ya ce bisa ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin, sai ya yanka. A'a. Wannan akwai shi ba. O suna yi. Kaga daga ji akwai wani shubha na aljanu ta tare wannan ba. Ka san ayoyin nan galibi ana karantawa dan ya kore shi a shaidanu. To yanzu wasu juhal daga cikin mutane idan suka tashi yanka din dan su ne da nan koran aljani, madadin su ce bismillah sai ce wattaba'u. Wa ga maka ce wattaba'u? Bismillah aka ce mutum yayi. Ana fahimta da ke ko? So ala ayyi halin ba za a haramta ba sai an san meye manufarsa tukunna. Yau an yi bid'a, ai wannan haramu ne, ai za mu ce haramu ne? To shine maganar. Shi yasa yau za mu shiga wani babi ma na zo da wani wannan littattafai. Kun san komai ina so in gina mu ne akan duk abin da ya shafi wato mu kuskure abin da ya faru a baya. Duk abin da za mu fassara aya ko mu fassara hadisi ba ma so mu kawo ra'ayinmu. Muna so mu kawo muku madogara, sai dai in shi madogara mai rauni ne wannan kaga ba za ka jingina abin a jikinmu ba. In dai har akwai lokaci yau za mu shiga babi ne da yake da hatsari, wanda wannan da'awa da ta zo ta shuɗe ta yi tasiri sosai. To sai muka kawo wani littafi at-tazir min at-tasarru fi takfir, wanda manyan malaman duniya, Ma'ali Sheikh Dr. Allama Salihu bin Fawzan al-Fawzan ya daga cikin manyan manyan malaman aqida a duniya da an sallama masa. Sannan na biyu kuma akwai Ma'ali Sheikh Dr. Abdul Latif bin Abdul Aziz Ali Sheikh, suna daga cikin manyan malaman Saudiya da duniyar ilimi ta amince musu. To za mu zo mu tattauna a kan me ya shafi wa'in abu, amma tukunna kafin mu je, saboda kar mu cinye lokaci, abinda nake so da in gina mana akai ya uwa musulmi, duk maganin da za mu yi muna so idan ka ce mana meye dalilin maganar mu, za mu ce maka malam wane ne ya ce ko hadisin annabi ne ya ce kaza. Kun fahimta da kyau ko? Saboda haka idan ka zo yanka dabba sunan Allah za ka kira. Sai ka ƙi kiran sunan Allah sai ka kira wani aya daga cikin Alkur'ani, eh sunan Allah ne amma ka yi saɓanin sunna, ka aikata abin da ba shari'a musulunci ba da ce maka haka ba. Dan Qur'anin baka fi annabi fahimtar Qur'anin ba. A annabi aka saukar da Alqur'ani, ya ga yadda annabin yayi shine kai ma za ka yi. Amma sai ka kama wani aya daga cikin ayoyin Alqur'ani ka karanta, ba za mu ce maka haramu ba ne, saboda daman shi sunan Allah ake buƙata. Ka ko ba haka ba? Amma kaga yanzu kalmar wattaba'u ai bayani ake yi ai, ko ba haka ba? Ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wa ma kafara Suleiman, har zuba babu bismillah a ciki, ana ba da labari ne. Kuna fahimta da kyau ko? Yawwa, amma dole mai da Qur'ani ne, maganan Allah ne. Saboda haka irin waɗannan mutanen jahilci ne zunzurutu yake damun su, zunzurutun jahilci ne yake damun su. To wanda yake jahilci da rashin fahimta yake damun sa, sai je wani abu ko na kafirci ne, ba za ka kafirta shi ba, sai ka fahimtar da shi. Da ka fahimtar da shi ya gane abin gaskiya ne, sai ci gaba akan jahilcinsa, shine za ka kafirta shi. Idan an tambaye ka me dalilin wannan magana, kana da magabata akai, ka riga ka tsira. Kuna fahimta da kyau ko? To bar mu je mu ji. Yanzu ku duba hatta a yanka, kaga bismillahir rahmanir rahim, duk ba sunan Allah ba ne? To sai mutum ya zo yanka sai ce bismillahir rahmanir rahim, to ya kuskure, ya tsaya a bismillahi kawai, domin ar-rahman din rahama ne, shi kuma rahama abin da kake din ba rahama ba ne, yanka kake yi. Ana fahimta da kyau ko? To shi yasa ba a sa ar-rahman, ba rahama bai dace da wannan wajen ba. Ka yanka, ka sa dabba kana ta yanka shi kana ar-rahman, a ba ka ar-rahman ba. Sai yasa aka ce ba sai ka ce ar-rahman ba, kawai bismillah. Ina ba na fahimta. To ka shayi? Allah sarki Allah kyari. Eh, a yayi kyau, amma ba kai rahama ba, rahama a wajen kai sabanin abin da annabi eh manzo Allah ya zo bismillah yake, bai zama haram ba. Nan gaba kar kai, shikenan. Shikenan. Oh, da har kana ce ar-rahman kuma kana ta yanka dabba, ina rahama wajen? Allah ka fahimtar da mu, Allah sarki. Ana fahimta da kyau ko? To, so duk abin da za mu yi zama muna da hujja. Akwai wanda na taɓa samu, wato irin mahaushin nan ne wanda yake son fata da wuri, kuma irin ƙauran nan ne, ƙaura, kun san ƙaura, eh, gayu suna ce ƙaura, za ga ko sallah ma ba su damu da shi ba. Kawai ya shiga gidan wata mata ya je yanka mata dabbanta. Mijin kafin ya tafi ya ban sallahu cewa baya gari, in lokacin yanka ya Allah ya shiga yanka masa dabbarsa.
Gari yana wayewa kawai na fito kaman ƙarfe 9 haka yi sallama za a je a yanka dabba, sai aka ce ai wani ya zo ya yanka. Waye ya yanka? Sai aka gaya mun sunan shi. Ni kuma na san shi wannan da yanka wani lokaci ma na barin sallah wasu kwanaki can kuma ya zo ya yi. Yace to wani abu akwai hatsari. Sai na kira shi nace to kai bawan Allah wace ka yanka? Yace matar ne ta ce in zo in yanka in sai fatan dan ba ta da kuɗin da za ta sai man da za ta soya wannan naman, tana gaggawa. Sai ce to kai bawan Allah me ka ce da ka zo yanka, me ka ce? Sai ce na ce Allahumma inni nawaitu zabai. Nace bala'i, Allahumma inni nawaitu zabai. Wasu nan yanka wai addu'a a karatun yanka, kasan duk wannan shi aka kokoya mutane mu da yawa, har aramomi wani haka suke zuwa wai Allahumma inni nawaitu zabai. Kaga baka ce bismillah ba ciki. Allahumma inni nawaitu, ya Allah ni na yi niyya zabahi yanka, wai zabahi ana fahimta da jego. So kaga irin wayannan ta jahilci ne. Da hankali hankali ana wa'azi ana fahimtarwa. Ahlus sunna sun yi ƙoƙari sosai, Allah ya saka musu da alkhairi wallahi. Sai yasa duk lokacin da nake tuna irin wannan maganganu sai na tuna manyan malamin mu na farko farkon nan da suka zo suna ta wa'azi suna ta karantar da mutane. Wallahi wa'annan mutane Allah kai musu kabarin su, irin su Sheikh Malam Babe Shinkafa. Eh, ko dan bid'a ne kai, inda zaka yi adalci ka saurare shi zaka san yana ba da hakkin da'awa, yana wa'azi tsakanin shi da Allah, kuma kaga abun yayi tasiri. Ana fahimta da kyau ko? So wannan jan kunne ga dukkan ɗalibin ilimi, ka bi abubuwa da hankali, kar ka bi abu da zafi. So bari mu ji wannan abin da malam ya ce, wa ma umiru illa liya'budu ila yam, ba shi ba ne, mun karanta wannan. Kar ku ci abin da ba a ce bismillah ba. Duk dabban da aka yanka ba ambaci sunan Allah wajen yanka shi ba, Allah ya ce wa innahu lafisqun, fasikanci ne, mana khurujun an ta'atillah, sun kiwa Allah biyayya cikin wannan yanka. Wa inna shayatin, domin shaydanu li yuhuna ila awliyaihim, sukan yi wahayi ga masoyansu. Wahayi a nan suna sa musu tunani ne a zuciyarsu, kaje kai abin da ya dace, kaje kai abin da ranka yake so, ba wai wani wahayi ba ne daga Allah. Li yujadilukum, kuma za su rinka jayayya da ku cikin al'amara. Sai ga wanda bai san komai na addini ba zai da yana jayayya da manya-manyan malami akan abin da ya shafi addini. Ana fahimta da kyau ko? Sai ce wa in ata'tumuhum, in kuka musu biyayya irin wayannan jahilan, to innakum la mushrikuna, kuma kun zama mushrikai gaba ɗaya. Duk wanda ya zo ya kira ka akan bata, kar ka bi shi. Malami ne shi ko jahili ne shi, mai sarauta ne ko mai kuɗi ne shi, wani zo ka je ka yi luwatsi, kar ka yi da ka yi luwatsi, zan baka duk abin da kake buƙata, ka zo ya yi luwatsi da kai, kar ka yadda. Ka je ka sace yaron mutane za ka samu kuɗi, zan taimaka maka ta kowace irin hanya, kar ka masa biyayya. Kamar yadda yanzu kwanan nan ya faru an goma karatun Bukhari waccan sace da muka yi, shi mutumin yana zuwa masallaci da yaronsa, sai wa yaron wasiya cewa ko ba na nan kar ka yadda ka yi sallah a gida, ka yi ƙoƙari ka rinka zuwa masallaci. Sai uban shi din ya yi tafiya, da ya tafiya yaro ya zo don ya cika umarnin baban shi ba, malam ya yi sallah masallaci, a cikin masallacin suka kama shi suka tafi da shi. Kuma yaran anguwan ne, kai makwabtansu ne ma, makwabtansu ba. Suka je suka ɓoye wannan yaron. Abin takaici a taƙaice dai a ƙarshe sun yanka yaron, sun kashe shi, sun kashe shi. Kuma abin takaici wai su daga su wanda suka kashe yaron fa sun je sun yi taziya a uban yaron. Shekaran jiya muna karatun Muwatta, wani ya bugo waya, wani yake cewa ai an zo crack sun zo masallacin yan izala sun kwashe yan izala. Haka ne? Ka duba ka sanar mutane abin da suke da ba kenan. Sai aka ce a'a ba haka ba ne, yaron a bayan gidan masallacin izala yake, gashi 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 aka musu bayani. So abin da nake so da na kai mu akai shine yaran suna zuwa ana sallah da su, ana duk abubuwa da su. Saboda imanin nan a zuciya ce, kuma a gani a jikinka, mu ga aikin imani tare da kai. Kawai dan kana zuwa ana sallah da kai, wannan bayan nufin kai mai imani ne, sai an ga ayyukanka ya bayyana na gari a fili, mu'amalarka da mutane. Ku rinka sa ido, yanzu kidnapper suna nema su shigo mana gari sosai. A rinka sa ido ga mutanen da ake mu'amala da su, ba kowa ba ne ko za a kankance da shi. Ka zo mana masallaci muna mu'amala da kai, daga ina kake, ina ne garinku, yadda Kano suke ina yana da kyau. In sun ga bakon mutum ya zo dole a san waye ne shi. In ka zo mana masallaci mun daɗe ba mu ganka ba, kai sabon zuwa ne, kai bayanin kanka, ina ne gidanka, ina ne anguwanka. Ina fata ana fahimta. Ana son musulmi ya zama wayayye, khuzu hizrakum. Yawa, ka zama kana cikin shiri kowane lokaci. Kar ka zama careless kawai kai ka dogara ga Allah, Allah bai yarda da wannan dogaron ba. Saboda ka a sa ido a rinka lura da masu shiga da masu fita, suwaye abokan yaranka, da suwaye yake mu'amala.
Wasu sabbin yara sun zo anguwa, su waye wa'annan yara ɗin? Ba mutuwa muke jin tsoro ba? To in ka ƙi jin irin wannan bincike bincike, za su kama yaron ka je su yanka. Kai ma ƙarshen ka za ka zo ka mutu. Da kaskanci ba gwara ka mutu ba? Ai kaskanci babu kyau ai. Ka duba yaron makwabta ba. To yanzu wannan me za su je su ce wa Allah? Suna zuwa masallacin Ahlus Sunna ana sallah da su. Makwabta, har uban yaro ma ana tare da shi. Allah ka fahimtar da mu. Allah kare mana imanin mu. Wa hadha qad waqa fi kasiri minan nas. Yace irin wannan biyayya ta makanta yana faruwa ko ya faru a cikin diyawa daga cikin mutane. Ma'a man qalladuhum, tare da wanda suke musu takalidanci. Ya yarda da malaminsa, duk abin da malamin ya faɗa kawai shi yana nan, ba zai bar magana wannan malamin ba. Ko da maganar malamin ya saba sunna, ko da maganar malamin ya saba hadisin Annabi, zai ce yana tare da shi wannan malamin nashi. Li'adami itibarihum dalil, domin ba sa lura da dalili, ba ruwansu da dalili. Iza khalafa al-muqallad, shi mai muqalladi taqalladi dan yana dalili ya saba abin da yake kai, shi ba ruwan shi da dalili. Shi malam wane yake bi kawai. Malam wane an ga maka masumi ne shi? An ga maka malam wane ya gama sanin komai? Bai gama sanin komai ba, akwai abin da akwai wanda zai kuskure. Sai ce wa huwa min hadha shirk, shi ma daga cikin irin wannan shirka. Kai wa malaminka makantan biyayya, fatawa ta saba hadisi, babu ruwanka, kawai kana tare da malaminka, kai ba ruwanka da kawai me dalilin malaminka. To yana daga cikin shirka kaji. Wa minhum, daga cikin su irin wannan mutane, man yaghlu fi zalik, akwai wanda yake yin guluwi, yake wuce haka. Wa ataqid anna al-akhdhu bid-dalil wal hala hadhihi yukrahu, har ma suna ga cewa riko da dalili ma, wai komai zaka yi sai ka kawo aya ko hadisi, ai makaruhi ne ma. Au yuharram, ko ma suna haramtawa fa, sai ga ce maka haramu ne kawai. Fa azumat fitna, ya ce fitnan ta yi girma fa. Wallahi ni kuma na sha jin irin wannan mutane. Akwai wanda ya zo ka mana Bulugul Maram, ya ce wai Izziya ta shafe Bulugul Marami. Wai in zaka yi da wani dalili wai ka kawo hadisi a cikin Bulugul Marami, wai ɓata lokaci ne wannan. Ka duba irin wannan magana. Ka duba irin wannan magana. Bai san ma me yake yi ba. Ana maganan addini, wannan kwata-kwata bai dace a kawo shi a safin musulma. In ka aje Bulugul Marami, ai ka kusan shafe kusan ɗaya cikin kashi uku na addini yayi. Duk hadisai da suke cikin Bukari duk ba suna Bulugul Maram ba. Ai in karanta Bulugul Maram kyakkyawan fahimta, ka karanta Riyadus Salihin kyakkyawan fahimta, in ka shiga Bukari abubuwan da baka sani ba in kaɗan ne. Hadisan da ba sa cikin su in kaɗan ne, ba su da yawa sosai. Balle a ce ka yi yawo ka karanta irin su Abu Dauda, ka karanta irin su Tirmizi, ka karanta irin su Nasa'i, ai ba magana. Su Bugiyatu Kullu Muslim, wayannan ƙananan da duk a hadace su ka karanta, kana shiga Bukari sauƙi zaka ji. Saboda haka malam ya ce har ma haramtawa suke. Za ka kawo aya, ai haramu ne kai ka kawo aya kan wani, ai ba zancen ka kawo wani aya ai, tunda malam wane ga fahimtarsa ko akan za ta fi. Kai wa yaqul huwa a'lamu ma a'lamu minna bil adilla, huwa a'lamu minna bil adilla. Yace ai malamin sun fi mu sanin dalilan, sun fi ka sanin wannan hadisin, ba su kawo ba ne. Wala ya'khuzuna bid dalil, ba mai yin riko da dalili ya kawo aya ko ya kawo hadisi illa al mujtahid, sai mujtahid. Kai kuma ka kai matsayin mujtahidi ne? Duk da irin wannan maganganu suke kore mutane wajen riko da hadisin Annabi. Kai wa rubbama tawahhamu bi zammi man ya'mal bid dalil, kai so da dama ma har suna zargin ka, suna zargin wanda yake aiki da dalili. Kana taɓa yi zai kawo maka hadisi ya ce ai Albani ya ce kaza, ai Albani ya inganta hadisi, ai kaza kaza. Suna ma kyama, suna zargin wanda yake aiki da dalili. Sai ce wala raiba anna hadha min gurbatil Islam. Yace babu shakka wannan yana nuna mana har yanzu addinin Musulunci ba kuwa ce, da yawa mutane ba san addini ba. Kama kala shaykhuna rahimahullahu ta'ala fi Masail, kamar yadda babban malamin mu ya faɗi a cikin littafinsa Al-Masail. Fatagayyarat ahwal, ya ce yanayi yana canjawa. Wa'alat ila hadhihi al-gaya, ya kai zuwa wannan ƙarshe. Fasara inda akthar ibadatul urhuban, kai ya tafi ma a wajen galibin mutane bautan irin wannan malamai, har ma sukan ce hiya afdalul amal, shine mafificin ayyuka. Ka je gidan shehi kana masa hidima har ya fi duk wani aiki da zaka je ka yi da sunan yardan Allah, da sunan neman yardan Allah. Afdalul amal suke cewa. Wasammuha, suna kiran irin wannan ibada wilaya, bautan waliyai. Mu je mu yi wa waliyai hidima, yi wa waliyai hidima har ya fi duk wani aikin alheri, haka suke faɗi. Wa ibadatul ahbar, Har ma suna cewa bauta irin wannan malamin hiya ilmu wal fiqh, shine ma ilimi, shine ma fahimta. Kai yanzu baka da ilimi ne, baka fahimta ba ne, shi yasa kake ganin wannan malamin bai cancanta a musu sujada ba, bai cancanta a bauta musu ba. Da idona na ga wani malami, yanzu malami ya koma ga Allah, yana soka lokacin da aka buɗe wannan masallaci na Fizan. Wallahi malamin nasun yana zuwa, wallahi yana zuwa, idona na gani yayi sa goshinsa a kafan malamin, malamin ya daga shi sujada ya masa. Duk abin da irin wannan malamai suke faɗi ba kage ba ne, in baka sani ba kawai baka gani ba ne. Ana fahimta ko? Yace kai sun mata gayyar hal, kai yanayi ma yana ƙara canjawa ma har ila an ubida man laysa min salihin, har an ji ana bauta ma wanda shi ma ba ma salihin ba ne ba. Daman bautan salihin haram kafirci ne, to sai ka je ka bauta ma wanda ba salihi ba, har ka bi shi hauka gaba ɗaya. Za ga an ce wannan ai waliyi ne, jikan annabi ne, ai kaza ne, ka ji ana masa wasu abubuwa wanda yake bauta ne gare shi. Wa ubida bil ma'ana athani man huwa min al jahilin. Yace amana na biyu, madadin ma har aje a bauta malamin, ka san malami ne wata shubuha za ta iya ɗaukan ka, to jahili fa ka je ka bauta masa, me hikima a ciki? Wa amma ta'atul umara, amma yi wa shugabanni biyayya, wa mutaba'atuhum, da bin su cikin abin da suke kira, fi ma yukhalifu ma shara'ahu Allah wa rasula, cikin abin da ya saba wa abin da Allah ya faɗi da abin da manzon sa ya faɗi, faqad amat bihi albalwa, ya cika gari gaba ɗaya. Yi wa shugabanni biyayya kuma alhalin abin da suke umartar mutane su yi ya saba shari'a, ya ce wannan abu ne da ya cika gari. Kusan kowane gari idan ka je a duniya za ka ga ire-iren wayannan abubuwa, kadiman wa haditha, in ji malam, da da yanzu. Fi aksar wilad, fi aksar wilaya ba'da al-khulafa ar-rashidin, ya ce galibin shugabanni bayan kalifofin nan huɗu da suka wuce, Abubakar, Umar wa Usman wa Ali, bayan tafiyar su, to duk wani shugabanci da aka yi a bayan ƙasa, to akwai datti a ciki, akwai datti da yawa a ciki. To an babbauta wa yayin su ma daga cikin su, sai ce wa hallu majar, haka abin ya rinka tafiya, kuma abin zai rinka tafiya har zuwa tashin alkiyama. Wa qad qala Allah ta'ala, Allah ya ce fa in lam yastajibu laka fa'lam, kai annabi idan ba su amsa maka ba, ba su kawo maka dalilai ba, to kai sanin cewa annama yattabi'una ahwa'ahum, sani kawai suna bin sarransu ne kawai. Duk mutum da zai ce maka kaza halal ne ko kaza haram ne ko kaza kaza ne, sai kace ya kawo dalili, sai ki kawo dalili, to ana gaya maka yana bin sarransa ne, kar ka saurare shi. Wa man adall mimman ittaba hawahu bighairi hudan min Allah, babu wanda yafi kowa bata sama da wanda ya bi sarransa ya bar shiryan Allah. Inna Allah la yahdi al-qawmal zalimin, Allah baya datar da mutanen da suke azzalimai akan daidai. Shi azzalimi kullum baya samun tawfiqin Allah, kaucewa yake daga hanyar Allah. Suratul Qasas. Wa an Ziyad bin Hudayr qala, ya ce qala li Umar, Umar ya ce da ni, hal ta'rifu ma yahdamu al-islam, shin ka san abin da yake rushe musulunci? Ka san abin da ke rushe musulunci? Qultu la, sai ya ce ban sani ba. Fa qala, sai ya ce yahdumuhu zallatul alim, abin da ke rushe musulunci shine kaucewa malami daga gaskiya. Karara yana kallon gaskiya ne ki karɓan gaskiya, ya bi son zuciyarsa, wannan yana rushe musulunci. Wajidalul munafiq, da kuma jayayyan munafiki bil kitabi was sunna, ya rinka jayayya da alqur'ani da sunnan annabi. Munafiki zai zo ya kamo malami, kamar da na gaya mana, malami ne sosai na addini, kai ba abin da ka sani na addini, amma sai ka ce zaka zo kai ta jayayya da shi da falsafa da surutu da maganan banza. Wa hukumul a'immatul mudillin, da hukuncin shugabanni batattu, wayannan su ne suke rusa addini. Allah Ubangiji ya kare mu. Yasa malami idan ya bar hanya, barnan da yake ya wuce duk inda yake tsammani. Allah, malami ya kauce ya kama sarransa, to musiba ne babba. Sannan kuma shugabanni batattu su ma hatsari ne al'umma, da kuma munafukai da suke jayayya, masu jayayya, ka kiyaye masu musu. Hatta waɗanda suke Yahudawa ba ma musulmai ba, Allah ya sa mana kaidi, in za a yi jayayyan bisa ilimi to a yi, in za a yi jayayya ne da surutu kar a yi. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan illa allazina zalamu minhum. Kar kai jayayya da Yahudawa, kar kai jayayya da ahlul kitab, sai fa in za a yi ta hanya wanda yake mai kyau. Hanya mai kyau shine zai kawo dalilinsa.
Ya kawo ayansa, ya kawo hadisinsa, ya kawo athar daga sahabai. Yawwa, wannan shine dalilin da yasa ya ce kaza kaza ne. Kai ma sai ka kawo ayanka, ka kawo hadisinka, sai a gwada a gani. Tayo nashi hadisin da ifi ne, tayo nashi hadisin mansuk ne, tayo ayan da ya kawo mansuka ce an shafe ta, duk bai sani ba. Ana fahimta da kyau ko? Ba ana nufin babu kar a yi muƙabala ba, sai a yi muƙabala, amma a yi shi a bisa kyau, a bisa ilimi. Akwai wanda ya taɓa zuwa wai zai ya kama wasu almajirai mu haka a makaranta, suna makaranta haka na boko, ya ƙure su wani ɗan shi'a. Shikenan sai suka ce to ka zo, har ya cika baki, ka je ka haɗa mu da malamin naku. To sai suka yi karambani, wai suka kawo shi wajena. Shi wannan da ya zo malam, sai na kawo masa littafi ba wasali. Na ce zan yi muƙabala da kai ne da sharadi, ga littafin nan ba wasali, karanta mu. Na bashi, na ce ya karanta. Ya ce a shi bai iya ba. Na ce to ba kai sanin jayayya da kai ba, ƙarya kake, ka je ka nemo malamin ka. Ah, ko haɗa baki baka iya ba, ka je ka rirriƙe wasu maganganu na malamai, za ka zo ka yi musu da ni. Ya ji ciwon abin sosai, ya tashi ya tafi. Da aka yi sati ya je ya ban wasu malaminsa, wai wani Muhammad Bakir shine shugaban yan shi'an garin nan ma. Suka cika wani motansu da tattafe, aka zo muka yi akwai ƙasar ɗin da muka yi abin da yake ba su ci nasara ba, suka ƙi yarda mu tafi da ƙasar ɗin a wajen mu. Za je wasu yi recording, a taƙaice dai suka yi ta hayaniya. Amma na je akwai ƙasar ɗin a gun wasu ɗalibai, mun yi magana akan mutu'a. Malam, mun gama magana mu suka ce sun yarda mutu'a ɗin, to mu dawo maganan Abubakar, mu dawo maganan Umar. Muka sa rana ba su ƙara dawowa ba. So ala ayi halin dai mai halle sha da ba wai muna zuga kanmu ba ne. Duk wanda za ka yi muƙabala da shi, za ku tattauna da shi akan maslaha na addini a matsayinka na malami, ka tabbatar shi wannan da zai zo ya da kai, ka tabbatar shi ma malami ne, ya yi ido da zai iya karanta larabci ko ba wasali. Ana fahimta da kyau ko? Amma mutum ya je haddace abu a kaset, ya riƙe wannan magana, ya riƙe wannan maganan, ka faɗa ya ce maka ba haka ba, ta yaya za ka yi jayayya da shi? Sai ɓata ma lokaci ne. Ana fahimta da kyau ko? To shine ma da yake magana nan, ja'alana Allahu wa iyyakum minal ladzina yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilu. Addu'a ya mana, ya ce da mu da ku Allah ya sanya mu cikin waɗanda suke shiriwa da gaskiya da kuma gaskiya suke shiriwa. So babin ya kare. To ga babi. Na'am.
A bayanin ka na farko game da yi wa shugaba tawaye, akwai zanga-zanga a ciki?
Masha Allah. A yi wa shugaba tawaye kar a mar biyayya cikin abin da yake saban Allah ne. To cikin yi wa shugaba tawaye kar a masa biyayya har akwai zanga-zanga? A'a, babu zanga-zanga. Zanga-zanga da na lumana da ba na lumana ba, sunna ba ta karantar da shi ba. Ba wani zanga-zanga na lumana, ba wani zanga-zanga, duk zanga-zanga musulunci ba ta da wannan ba. Sunna ba ta san shi ba. In kaga wa'insu suna zanga-zanga da sunan su ahlu sunna ne, to wannan wani abun su ne daban, amma sunna ba ta karantar da haka ba. Yawwa, sunna ba ta karantar da haka ba. Hakika mutane suna cikin damuwa. Ba za a daki mutum ana shi kuka ba, haka ne ko? To sai ku nemi hakkinku ta hanyar da ya dace. Hanyar da ya dace, hanyar da shari'a ta ce, in kai Ahlus sunna ne, musulmi ne kai, sai ka duba me musulunci ya ce idan kuka ji zafin rayuwa. Ana fahimta da kyau ko? Kun kasa gane shugaba, an kasa jin daɗin shugaba, ana yunwa, ana yi duka, ana yi duka, an yarda, ko ba haka ba? To menene musulunci ta nuna mana wajen mu ƙwato hakkinmu? Menene musulunci ta nuna mana wajen mu bayyana fushinmu? Duk wannan shine za mu bi, kuma duk shari'a ta yi bayani. Ba lacca wannan ya ci a mata a yi lacca mai zaman kansa. Yawa, in kana son bayani nan cikin Riyadus Salihin kawai in ka je ka duba, zaka je ka samu babi ne da aka yi wanda ake yi wa shugabanni, babi da yake bayanin yi wa shugabanni biyayya. Yanzu wannan abubuwa na zanga-zangar nan, ya ƴan uwa musulmi, ba daidai ba ne. An je an fasa banki, an kona police station, an fasa prison, an cire 'yan ta'adda da aka ɓoye su, a fito su kuma hallo a ƙara hargiza ƙasa. Mu kullum ba ma ganewa waɗanda ba addini ba ne ma a ransu, ba ma addini ba ne su, a wani ƙasa ne daban, sai su ziga mu mu zo mu rusa kanmu da kanmu. Saboda haka wannan ba ƙaramin jahilci ba, ya kamata mu waye. Ku duba Syria fa, idan kuna kallon satellite, ku duba Syria, ku duba Libya, ku duba yadda suke fa. Ba takamaiman gwamnati a Libya har yanzu. Akwai wannan, akwai, sai kuna cikin zama ko za ku fi zai ya duro ya tarwatsa mutane kawai. Sai kuke mu shiga irin wannan yanayi. Haba da Allah. Mu dai yan Borno mun gama zanga-zanga, ko ba haka ba? Eh, an gama zanga-zanga. Na san zai yi wahala Borno da Yobe da Adamawa a yi zanga-zanga.
Guje-guje da muka yi da tashin bama bama ya ishe mu. Allah Ubangiji ya takaita wannan bala'i. A'a, Allah shirye su. Wanda suke, Allah shirye su. Yawa. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yace: Alam tara ila allazina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila taghut. Ana fahimta da ke ko? Yawwa. Qala musannif rahimahullahu ta'ala: babun qaulillahi ta'ala, alam tara ila allazina. Alam tara, baka dubawa, inji Allah, ila allazina, game da waɗanda, yaz'umuna, suna rayawa. Kalman za'am galibi, ba duka ba, in ya zo a cikin Alkur'ani yana nufin da'awa da mutum ya yi cewa kaza ne, ƙarya ne. Abin da ya ce yana da shi ɗin nan, kaga Allah ya kira da za'ama, yana nufin ƙarya yake, ya raya ne, ba shiga zuciyarsa ba. Kamar yadda Allah ce: za'ama allazina kafaru allan yub'asu. Kafirai sun raya, sun faɗa abin da ba haka ba, cewa in sun mutu ba za a tada su ba. Allah ce: qul bala wa rabbi la tub'asunna, wallahi za a tada su. Ana fahimta da kyau ko? To ku lura da wannan. Alam tara ila allazina yaz'umuna annahum, baka ga waɗanda suke rayawa ba, annahum amanu, cewa sun yi imani, bima unzila ilayka, bisa abin da aka so karrashi zuwa gare ka, shine me? Alqur'ani. Wama unzila min qablika, sun yi imani da abin da aka sokar kafin zuwanka. Sannan kuma yuriduna, kuma duk da haka suna so, an yatahakamu ila tagut, su kai hukuncin su zuwa ga dagutu. Dagutu anan akai wani hukunci, akwai hukuncin zuwa ga wani littafi ba littafin Allah ba, shine ake nufi a cikin wannan aya. Kuna fahimta da kyau ko? Haka Ibn Abbas ya faɗi, haka Ibn Kasir ya faɗi, haka Mujahid ya faɗi. Su ne daman malamai na sahabai. Alhalin wa qad umiru an yakfuru bihi, an umarci su waɗanda suka yi imani din su kafircewa duk wani tsari ba tsarin Allah ba. Wa yuridu shaitan, shaitan yana nufin su ne an yudillahum, ya batar da su, dalalan ba'ida, bata wanda yake nesa da gaskiya. Allah kare mu. Irin waɗannan mutane, wa iza qila lahum, in aka ce musu, ta'alu, ku taho, ila ma anzalallah, zuwa ga abin da Allah ya sokar, wa ila rasul, zuwa ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ra'aital munafiqina, za ga munafikai daga cikin su, yasudduna anka sududa, suna kawar da kai gare ka kawarwa, mana suna kin zuwa. Duk wanda za a ce da shi ka zo ga abin da Allah ya ce, ka zo ga abin da Annabi ya ce, a maka hukunci tsakaninka da makwabcinka, sai ya ki zuwa. To wannan ayin tana magana a kansa ne. Sai Allah ce: fa kaifa iza asabatuhum musiba, ta yaya za ka gansu yayin da musiba ta same su, bima qaddamat aydihim, bisa abin da hannunsu ya gabatar na bala'i, summa ja'uka, sannan za su zo maka, ya alifuna billah, suna rantsuwa da Allah, in aradna illa ihsanan wa tawfiqa, ba komai muke nufi da wannan abun ba, muna nufin kyautatawa ne da neman dacewa. Ana fahimta da kyau ko? To ga manan ayar haka yake a zahiri. Wannan ayan an saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya fi mu fahimtar wannan aya. Yadda ya fahimci ayar, to haka ayar take nufi. Kuma Annabi ya yi bayani wa almajiransa, shine suwaye? Sahaban manzan, sahabansa. Ana gane ya ko? To shine za mu kawo maganganun malamai akan wannan aya. Dan wannan malami na Fathul Majid ya kawo maganan ɗaiɗaikun malamai ne, ba su wuce biyu zuwa uku ba. Wannan kuma ya haɗo mana malamai ne na duniya da duniyan ilimi gaba ɗaya sun sallama musu. Ana fahimta da kyau ko? Musamman ma nace duniyan ilimi na nufin malamai na ahlus sunna. In dai kai ahlus sunna ne, to dogoranka da irin maganganun wannan malamin ne. To bar mu ji me suka ce akan wannan aya. Dan Fathul Majid ba ma masa haka, karatun Bukhari ne muke masa, amma wannan ayan tana buƙata a masa haka. Ana fahimta ko? Sai ce alkalamul ulama fi hukumi bi ghairi ma anzalallahu wa nawaqidul islam. Maganganun malamai game da hukunci da wani tsari ba tsarin Allah ba, game da yin hukunci bi ghairi ma anzalallah, ba tare da abin da Allah ya saukar ba, wa nawaqidul islam, da abubuwa da suke warware musuluncin mutum. Qala Imam Ibn Jauzi, Imam Ibn Jauzi babban malami, yace anna man lam yahkum bima anzalallahu jahidan, Duk wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, jahidan lahu, yana mai jayayya. Ya ƙi yin hukunci da Alƙur'ani saboda bai ma yarda da Alƙur'anin ma littafi ba ne na Allah. Yana mai jayayya, ayoyin Alƙur'anin bai gama yarda da su ba, ko kuma Ƙur'anin ma bai cika ba. Wa huwa ya'lamu anna Allah anzalahu, kuma ya san cewa Allah ne ya saukar da wannan Alƙur'anin, kama fa'alat yahud, kamar da Yahuda suka aikata, wa huwa kafir, kafiri ne wannan. Kun ban maganar? Ya ƙi yin hukunci da Alƙur'ani saboda bai ma yadda cewa littafi ba ne da Allah. Yana jayayya. Sharaɗi na ɗaya. Sharaɗi na biyu kuma, a yaƙininsa ya tabbatar Allah ne ya saukar, amma saboda kawai ƙin gaskiya, ta yi ka ce ya haka zai faru? Eh, ya faru, kamar yadda Yahuda suka yi. Ku duba Annabi Musa, me ya ce ga mutanensa? Ya qaumi lima tu'zunani, me ya ce? Wa qad ta'lamuna, bai ce wa qad tajhaluna anni rasulullahi ilaykum ba. Kun san cewa ni manzon Allah ne, amma duk da haka kuna kafirce mu. To wannan kaulan wahid, duk duniya sun yarda cewa wannan mutumin kafiri ne shi, ko da yana sallah. An fahimci wannan maganar ko? Magana na biyu, wa man lam yahkum bima anzalallahu mailan ila hawa, wanda ya ƙi hukunci da abin da Allah ya saukar, ya karkata ne ko bisa san ransa, san rai ne kawai, amma min gairi juhud, baya tantama, baya jayayya cewa Qur'ani ba sauƙaƙe ba ne daga wajen Allah. Ya yarda Qur'ani sauƙaƙe ne daga wajen Allah, to sai hukunci da wani tsari ba tsarin Allah ba, shi ba kafiri ba ne. Me sunan shi? Fa huwa zalimun wa fasiqun. Shi azzalimi ne, fasiki ne shi. Kamar da kai ma kana zalunci, kana fasikanci, haka ne ko ba haka ba? Kana yi, kana zalunci, kana fasikanci. Ya yarda littafi ne daga Allah, ya yi imani sauƙaƙe ne daga Allah, amma ya ƙi ne saboda san rai kawai, saboda tayu in ya yi asirinsa zai bayyana, tayu zai yi yawa, sai hukunci da wani littafi ba littafin Allah ba. Shi wannan matsayin shi ba da kamar na farko ba ne, shi wannan azzalimi ne, fasiki ne shi. An gane da ke ko? Wa qad ruya an Ali bin Abi Talha an Ibn Abbas. An rawaito daga Aliyu ibn Abi Talha daga Ibn Abbas, an rawaito kuma daga Aliyu ibn Abi Talib, dan daban ne wannan. Ali ibn Abi Talha daban, Ali ibn Abi Talib ma daban. Hadisin ya dangana ga Abdullah dan Abbas, ga abin da Abdullah dan Abbas ya ce, annahu man qala man jahada ba anzalallahu, duk wanda ya jayayya da abin da Allah ya sokar, ma'ana ya ce bai yarda da Alqur'ani ba, ko ya yarda da wasu ayoyi bai yarda da wasu ayoyi ba, faqad kafara, ya kafirta. Amman wa man aqarra bihi, wanda ya tabbatar littafi ne sauƙaƙe daga wajen Allah, amma walam yahkum bihi, ya ƙi hukunci da shi, kamar yadda yanzu muke kenan ko suke, ana fahimta da kyau ko? Yawwa, mun yarda littafin nan sauƙaƙe ne daga wajen Allah. Hatta alƙalanmu musulmai muna musu kyakkyawan zato, su ma sun yarda littafi ne daga wajen Allah, haka ne ko ba haka ba? To walam yahkum bihi, sai ba su yi hukunci da shi ba, an kai su a kotuna wanda yake ba na musulunci ba, to wannan alƙalin fa huwa zalimun fasiqun, azalimi ne fasiki, shi ma ba kafiri ba ne shi. Ina ba kuna fahimta? Yawwa, kamar da kai ma kana zalunci, kana me, kana fasikanci. Nawa ne zaka je ka zauna a bakin layi kana kallon matan mutane, wace ka ga matan mutane, shi ma fasikanci ne. Zaka cuci wani a kasuwa, zaka yaudari wani a kasuwa, duk zalunci ne, duk fasikanci ne. Wannan maganar Ibn Jauzi kenan. Qala Imam an-Nawawi, shi ma malami ne da karɓaɓɓe a duniya, ya ba da cikin sharhin Muslim, sharh na Sahih Muslim nashi, ya ce ilam, kai sani ya kai dan uwa musulmi, anna mazhaba ahlul haqq, tunda kaji ahlul haqq ana nufin Ahlul tauhid, ana nufin Ahlus sunna wal jamaa. Mazhaban Ahlus sunna wal jamaa innahu la yukaffiruna ahadan min ahli al-qibla bi dhanbin, ba sa kafirta wani mutum da yake sallah dan yayi laifi. Wannan mazhaban Ahlus sunna ne, yana nan a cikin Aqidatul Wasitiyya na Ibn Taymiyyah. In dai kana sallah ka aikata zunubi, ba sa ce maka kafiri. Sannan wala yukaffiru ahlil hawa, sannan ba sa kafirta mutumin da yake da san rai, mai son zuciya.
Yana kallon gaskiya saboda ba shi ne ya faɗi ba, ko ba da bakin shi ya faɗa ba, don ba goyon bayansa ba, wani makiyinsa ne ya faɗa, sai ya ƙi yarda da wannan gaskiya. To irin wannan mutumi ba sa kafirta shi. Haka wal bid'a, haka dan bid'a, ba sa cewa dan bid'a kafiri. Sai ci gaba da bayani ya ce al khawarij, har ɗan khawarij fa. Ahlus sunna ba sa kafirta ɗan khawarij. Ku ji wannan magana tukunna. Ka san khawarij ba yanzu suka fara ba, tun zamanin Aliyu suka fara, tun annabi yana raye shugaban sai bayyana. Zulkhuwaisir, kun san sunan shi ai, wanda annabi ya nuna shi ce kun ga wannan za su fita a tsatsonsa wasu irin mutane, idan ka ji karatunsu za ka rena karatunka, in ka ga sallarsu za ka rena sallarka, amma suna fita a cikin wannan addini kamar da ake harba kibiya yake ficewa. Annabi ya nuna shi Zulkhuwaisir, wannan sa a ɗage iya kauri, gemunsa a cike, duk na shirme, duk na banza. Allah kare mu. Domin ya nuna annabi da hannu ya ce annabi bai yi adalci ba. Hasbunallah, subhanallah. Wannan mummunan manufa kenan a mutum. Idan baka da kyakkyawan niyya a zuciyarka, gashi kai mai addini ne, kai mai ilimi ne, wallahi sai ka je ka bar hanya baka sa da ka sani ba, ya bari ba. To ahli sunna ba sa kafirta yan bid'a, ba sa kafirta yan kawarij, wal mu'tazila, har yan mu'tazila. Kun san yan mu'tazila ba su da kyau. Eh, su suke ce Allah yana ji ba tare da ji ba, yana gani ba tare da gani ba, sifofin Allah da yawa sun kokore. Amma duk da haka Ahlus sunna wal jama'a ba sa kafirta su, wa gairihim da wansun su. Wa anna man jahada ma yu'lam min ad-din al-islam ad-darura hukima bi riddatihi wa kufrihi. Za su kafirta mutum ne yayin da mutum yayi jayayya game da wani abu na addinin musulunci da yake wajibi. Kan misali mu ce sallah ba wajibi ba ne, ko misali mu ce zakka ba wajibi ba ne, misali mu ce aikin hajji ba wajibi ba ne, to qat'an za su ce yayi ridda, ya kafirta. Illa an yakuna qaribal ahdi bil islam. Ku ji da salaf suke ba. Sai dai in wanda irin wannan magana bai daɗe da shiga musulunci ba, bai ma da fara sallah da wuri ba, ta yi sallar sama a duniya ba wuce na wata ɗaya ko wata biyu ba. Au nasha'a fil badiya, ko ya tashi a ƙauye, dan ƙauye ne shi. Kuna fahimta da kyau ko? Kun san akwai ƙauyen da sai a shekara 10 ba a ji musu wa'azi ba. Ana taɓa gaya mana akwai wa ƙauye da muka shiga muna wa'azi, suka ce rabonsu da su game wa'azi tun Abba Aji. Abba Aji ne kawai ya shiga ƙauyen sai musu wa'azi. In banda Abba Aji ba su san wani malami da yake zuwa yake musu wa'azi ba. Kuma mutane ne masu yawa. A ba garin nan ba ne. Ana fahimta da kyau ko? Saboda haka shi ma wannan ana bashi hanzari. Aw nasha'a fil badiya ba'idan, ya tashi a ƙauye a nesa, wana wuhi da makamantar wannan. Mimman yakhfa alaihi, wanda abubuwa na addini duk zai ɓuya gare shi. Fa yu'arraf zalika, shi wannan jahilin za a sanar da shi. Fa in istamarra, in ya ci gaba akan abin da yake na kafirci, to hukima bi kufrihi, za a ce to ya zama kafiri. Mu bi wannan ka'idodin fa, da wannan ka'idodin ne magabata suka tsira. Wa kazalika ha'illau kuma man istahalla zina, misali mutum ya ce zina halal ne, awil khamr, ko ya ce shan giya halal ne, awil qatl, ko ya ce kisa halal ne, ka kashe dan uwanka musulmi ba komai ba ne, halal ne, aw gairi zalika min al muharramat, ko wa'in sun haka daga cikin abubuwan da duk Allah ya haramta, allati yu'lam tahrimuha daruriyya min al islam, wanda musulunci ya haramta shi qat'an a cikin musulunci cewa haramu ne, shi ya zo ya halalta maka, to sai su ce maka kafiri ba tare da sun wani ja'in ja ba. Wannan magana da Imam Nawawi ya faɗi kenan akan wa'annan mutane masu yin hukunci da wani tsari ba tsarin Allah ba. To ga oga kwata kwata, qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, ya ce wala raiba, babu shakka, babu tantama, anna man lam yahtaqid wujubil hukmi bima anzala Allah, ya ce duk wanda bai yarda ba a zuciyarsa cewa ayi hukunci da Alqur'ani ba dole ba ne, ya ƙi yarda da wannan, sannan ayi hukunci da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba dole ba ne, ya ce fa huwa kafir, kafiri ne shi. Wannan haka yake. Sai kace yin hukunci da Alqur'ani da hadisi ba wajibi ba ne, in an ga dama a yi, in an ga dama kar a yi. Kana faɗin wannan a matsayinka na musulmi, ka bar musulunci. Allah kare mu. Ɗaya kenan. Na biyu ce ba manista halla an yahkuma bainan nas, duk wanda ya halalta a yi hukunci a tsakanin mutane bima yarahu hawa, bima yarahu huwa, bisa abin da shi ya gani, ba abin da Allah ya ce ba, ba abin da Annabi ya ce ba, adalan min ghairi ittiba, Ya kawar da kansa ba tare da ya bi ma anzalallahu, ba tare da ya bi abin da Allah saukar ba, fa huwa kafir, hallo shi wannan ma kafiri ne. Fa innahu ma min umma, ya ce ka sani babu wata al'umma illa wa hiya ta'muru bil hukmi bil adl, face Allah yana umurtan da ta yi hukunci da adalci. Mana duk wata al'umma tun zamanin Annabi Adam har zuwa wannan lokaci namu, Allah yana ba su umarni a yi hukunci a tsakanin mutane da adalci, mana da Alqur'ani. Sai ce wa qad yakuna adla fi diniha ma ra'ahu akabiruhum. Akwai wani lokaci da mutum yake karkacewa game da addini, ya bi abin da manyansu suka faɗi. Za su aje Alkur'ani, za su aje hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, za su duba me elders, manyan gari suka faɗi. A zauna kowa ya kawo shawararsa, wanda ya kawo shawararsa, to shine za a haɗa a ce shine za mu na hukunci da shi. Bal kathirun minal muntasibina ila al-islam, ya ce da yawa ma daga cikin wanda suke jingina kansu a cewa su musulmai ne, yuhakimuna bi adatihim, suna hukunci da al'adansu kawai, allati lam yanzal Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala, Allah bai sokar da aya ko hadisi akai ba. Sai ce kasawalif albadiyya, kamar mutane ana kiran sawalif, suna hukunci ne da ra'ayinsu, ba ruwansu da Alkur'ani, ga su musulmai ne su. Ana fahimta da ke ko? Da kuma ya ƙara faɗi cewa da annahu huwa allazi yanbaghi al-hukm bihi duna al-kitab was sunna, suka ce ayi hukunci da al'ada da ra'ayukan manyanmu shi yafi dacewa ba tare da an yi hukunci da Alkur'ani da hadisi ba. Kamar yanzu ne ai lokacin da ake ta shelan shari'a, ai an samu wasu a cikin house, kai ba zan kama sunan shi ba, musulmi ne, gwamna ne, yayi gwamna ma a Najeriya. Zagin Annabi ma aka ya ce wai ka duba mutane suna ta damuwa wai dan an zagi wani mutum. Wallahi tallahi, ya da kunne na na ji wannan rediyo ya faɗa. To ka duba irin wannan jahilai ne fa. To ire-iren waɗannan kalamai mutum zai faɗi magana ma ya bar musulunci ba tare da ya sani ba. Idan ka tsare da irin wannan mutumi kace ya maka bayanin abubuwan da yake warware musulunci, bai sani ba. To shikenan sai mutum ya zo ya ce a ajiye Qur'ani, a ajiye hadisi, a yi hukunci da abin da manya suka gani, me ya dace da mu wannan zamani, ya kamata mu yi tunani me zai dace da mu, me bai dace nan ba, mu ɗauko Qur'ani ko hadisi ba. Kana musulmi ka faɗi wannan, ka bar musulunci. Huwal kufur mala ya ce. Sai ce fa inna kaseeran minan nasi aslamu, da yawa daga cikin mutane sun musulunta, walakin ma haza, duk da cewa su musulmi ne, la yuhakimuna illa bil adat, ba sa yin hukunci a tsakanin sai da al'ada. Shi yasa kake ganin da Ahlus sunna wallahi in ka gansu a kotu zai wahala da wahala. Ni ɗin nan rikici da muke akan masallacinmu na Bulunkutu, akwai alƙalin da aka kai mu wajensa, buɗan bakin sai ce ya za ku zo wajena? Yace me na sani game da al'amarin addini? Yace wannan littafi da yake gabana da zama hukunci ba wani aya ba wani hadisi, ban ma sani ba. Yace ku tafi wajen su Abba Aji. Wallahi abin da ya ce, ya ce wajen malamai za ku je. Mun je wajen alƙalai uku daban-daban, su wanda suka kai ƙara mu ai mun ƙwace musu masallaci. Banna mantawa zama da muka da su na kusa da ƙarshe, wakilin shehu har gargaɗi ya musu, ya ce bai ma dace matsala na addini ya taso ku rinka zuwa wannan kotuna ba. Me amfanin mu? Me amfanin manyan malamin mu? Ina fatan kuna fahimta. Ashe su ma kansu wa'insu wanda ba ma musulman ba sun yarda cewa abin da suke hukunta tsakanin mutane menene shi? Shirme ne shi. To abin da kenan ya kamata mu gane mu tafi akai, ba sai an yi wani rikici ba. Su ma kansu sun yarda cewa kwaba ne, shirme ne. To shi yasa kuke gani da Ahlus sunna a anguwa za ga naɗa wani dattijon malami, wane da wane suna rikici da makwabcinsa, ba sai an je police station ba, sai a zo wajen sheik, wajen imam, wajen limamin ku, sai ku zo ku gaya masa. Imam abin da zai fara cewa ku ji tsoron Allah, ya kawo aya, ya kawo hadisi, ba shikenan ba. Amma me za ka kai makwabcinka police station? Yana zuwa ana zungurin ƙeyarsa, ana aibata shi, ana zage shi. Wanda za ka kai shi police station, wani wanda zai muku wannan hukunci, za ka samu wani ko fatiha ba zai iya karanta maka mai kyau ba, alwala bai iya ba. Saboda haka ya kamata mu waye kuma mu gane hatsarin ɗaukan wani ka'ida na addini mu je mu ba da su ga jahilai su rinka mana hukunci wanda ba daidai ba. Mu sani fa za mu mutu, rayuwar takaitacciya ce, dole a faɗa maka wannan magana.
Dole malam, kaga har yanzu fa malaman muna da kuskure. Auratayyar mu da sauransu duk gaba ɗaya ba tsari na musulunci.
Ba ma yi, ba ma yi, kuma kaga duk shine shari'ar fa.
Shine shari'ar Qur'ani na cikin mu, Qur'ani da hadisai.
Duk muna da shi.
Su ne shari'ar.
Yanzu Kwarai da gaske, yanzu sai a zo aure wannan sai a zo idan malami ya ce to abinda sunna ta tabbata za a yi, sai ga wani suna inkari.
Ba shari'a.
Kuma ahli sunna ne ya ce sai ka kawo goro, ina aka ce ka kawo goro?
Duk gaba ɗaya.
A kawo minti, ko ba haka ba? To kaga ire-iren wannan duk sauƙi ne shari'a ta kawo mana. Na ce wani in zafi ne, in kaza, in kaza ne, sai ja inda za a ce a kawo kuɗin goro, a kawo kuɗin bulama, har kuɗin na gani, har kuɗin na gani ina so. Duk bala'i ne wannan gaba ɗaya. Saboda haka mu shiga taitaye mu, kun ji ba za ka zama musulmi ne yayin da ka sallama wa Alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In mun tashi aure mu je wajen malamin mu da sunna da muke sallah bayan su, lokaci biyar su suke mana sallawa. To yana da kyau za mu aure da ayyanmu mu kawo malam ka za ka daura mu yata auren yata yadda Allah ya ce, yadda Annabi ya ce kai, shikenan. In mutum ya kawo goro kar a mayar masa, sai a raba a ci, amma baya daga cikin sharadin aure, baya cikin komai. Kuma a gaya masa ba goro ba bakin komai yake ba. Ana fahimta da kyau ko? Akwai wanda suka yi zafi ma, ai wai in ka zo da goro a ɗauki goron a rafka maka aka. Hatta riƙe sanda ran Juma'a, akwai wani Allah sarki, wani ɗalibi ko a ina je karanta, wai malamin wai ya karanta wacce in ya ga limami akan mambari ya riƙe sanda, wai ya kama sandan ya warɓo shi, wai ka warɓo shi. Wani irin ilimi ne wannan? Ai duk alkebban da ya sa duk ilimin shi kan warɓo shi ma sai ya warɓo ka. Sai a ga kowa ta dambe a cikin masallaci, an kyauta. Saboda haka mu yi kyakkyawan fahimta addini. Ana fahimta da kyau kayan musulmi? To kun ji ba manyan magabata yadda suke bin addini. Na kama wannan maganan ne saboda ko me zaka je ka ce dai a ƙarshe dole ka ce su Ibn Taymiyya ne suka ce, Ibn Jauzi suka faɗi, Imam Nawawi suka faɗi, su Ibn Qayyim, duk za mu zo mu kama maganganun su akai. So amma mai rikodin, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Wayannan yara suna yada wannan karatu a inda ba a tsammani, suna taimaka sosai da wanda yake karfafan su da ko su suka sa kansu. Allah Ubangiji ya taimake su, Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi. Kuma sun yi tarayya cikin yadin da'awa. Daman ta'awanu alal birri wa taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Shi malami kadai ba zai iya shigar da da'awarsa gurare da yawa ba. So da yawa a gurare da yawa suna bugo waya suna sa albarka. Muna ƙara ba su shawara wanda suke da wadata da Allah su karfafe su, ba ma wasu ɗaiɗaikun karatu, duk karatutukan da ake duk su rinka ɗauka suna yadawa. Abin da yasa ba kwa ganin su a sauran guraren karatutuka, abubuwa ne ya musu yawa, abubuwan ya musu yawa, su biya kuɗi a aljibunsu, su yi waye, su yi waye, su waye. Yana da kyau masu kuɗaɗen mu irin wayannan yara a taimaka musu. Allah Ubangiji ya taimake su, Allah ya sanya albarka cikin rayuwarsu. To shine mala yake faɗi anan, yake cewa kun gani mun musulunta, amma duk da haka babu ruwanmu da yin hukunci da Alƙur'ani, ba ruwanmu da yin hukunci da Alƙur'ani hadisi, illa bi adat, sai al'ada jariyar lahum da yake gudana tsakaninsu, allati ya'muru biha almuta'una, wanda masu son a musu biyayya suna yin umarni abi. Fa haula idza arafu annahu la yajuzu al-hukm, in wayannan mutane sun san cewa baya halitta a yi hukunci illa bima anzalallah, sai da abin da Allah ya sokar, falam yaltamizu zalika, kuma suka ki ɗaukan haka, suka ki yin aiki da haka, bal istahallu, bari ma sai suka halalta an yuhakkimu bi khilafi ma anzalallah, ai musu hukunci ba tare da abin da Allah ya sokar ba, fa hum kuffar, yace kafire ne su. Ku ji ba, wannan ana magana da mu ne fa. Mutanen da suka san baya dacewa a yi hukunci da wani tsari in ban da tsarin Allah, duk da sun san wannan kuma suka ƙi yarda su yi, sai suka bi son ransu. To irin waɗannan mutane su ma kufar ne aka ce, mana sun bujircewa Allah. Wa illa kanu juhalan, sai dai fa in jahilai ne, kama taqaddama amrun, kamar da bayanin sai ya gabata. In jahilai ne ba su da ilimi, to wannan sai ƙoƙari a je a sanar da su. Amma kana gari yau shekaran ka 40 ko shekaran ka 60 a cikin sunna, ƙarya kake ka ce baka san muhimmancin bin Alqur'ani, baka san muhimmancin bin sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ya isa, barakallahu fina. Kamar yadda ya faɗi da karatun yana yin yawa, to za mu rinka takaitawa. In yaso sai mu cike da tambayoyi insha Allah. Wani sati in Allah ya kai mu za mu tashi wa qala Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, har za mu zo maganin su Ibn Baz. Kuma yayin wa kana kosa irin wannan bayanai su ne suke fito mana da karatun. Yanzu ba na fassara mana zahirin ayan Alqur'ani ba, ni sahabi ne? Yawwa, na ga sahabi ko tabi ban gani ba. Yawwa, Sheikh Mahmud Gumi ma lokacin da ya gama wa'azin sa mu yan yara ne, an bayyana da ke ko? Yawwa, dole mu kawo muku su Ibn Taymiyyah, wannan sun rayu kusa da tabi'ai. Su Ibn Kasir duk ɗaliban su Ibn Taymiyyah ne.
Su Imam Ahmad bin Hanbali suna kusa da sahabban Annabi, duk tabi'ai su ne malamin su. To su maganganun su kaga sun koyo ne daga bakin wanda suka koyo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yadda Annabi ya fassara ayan, to yadda suka yi bayani, haka dai Annabi ya fassara wannan ayoyi. Allah Ubangiji ka taimake mu. Abin da na faɗi daidai Allah ba mu lada, abin da na kuskure Allah Ubangiji ya yafe. Na'am.
Ƙarin bayani game da wannan da abin nan, ma'ana in mun ga sallar
Zunzurutun haɗuwa da ake, haddu bainal manakib yake cewa, kafaɗunku nan duk ku haɗa. Ana fahimta da ke ko? Dun duniya da dun duniya. Inna Allah yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Ko a filin daga irin sabon da ake yi kenan. Saboda haka wannan sabo ne mai irin shine irin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har Annabi yake ta idan ba irin wannan daidaita wannan safu, ba zai taɓa barin zuciya mai zauna lafiya ba. Za mu rinka kin juna, za mu rinka saba wa juna. Haddu bainal manakib, haka Annabi yake, la tasuwanna sufufakum.
Ba a yi masallacin Ahlus Sunna.
Masallaci Ahlus Sunna ba yi? Amma an ce mun nan fa ana yi fa, Malam Muhammad Awal. An ce kana ƙoƙari sosai, ana ƙoƙari sosai.
Muna yi, amma sauran masallacin da ke Kalubale, ƙalubale.
Yawwa. Kalubale ne, ƙalubale ne a daidaita sahun nan, ya'yan uwa musulmi. Da rashin daidaita sahu wallahi musiba ne. Ana ce muku wallahi musiba ne. Dole ne kafafuwan mai haɗu da juna daram, mu tafi ruku'i tare, mu ɗago sujada tare, muna tafiya tare. Da za a hankaɗe wani, sai dai wajen biyu, mutane biyu haka su tafi. Duk ku je ku duba babi. Akwai lokacin da Annabi ya kusa ya kabbara, sai ya ga ƙirjin wani ya turo gaba. Annabi sai fasa yin kabbara, sai ce: "Ya ibadallah, ya ku bayan Allah, ko ku daidaita sabon ku, ko Allah ya saba tsakanin zukatanku." Hadisi malamai sun fassara biyu: in ma Allah ya canja halittanka, ya mai da kanka ya koma kan jaki, in ma kuma Allah ya saba zukatanku. Gashi muna sallah a masallaci ɗaya, muna komai, kuma muna kin juna, muna gaba da juna. Wannan ɗaya cikin fassara guda biyu na malamin duniya suka ba wannan hadisi. Saboda ka daidaita safu wajibi ne ba fa, ba wai sunna, wajibi ne. Saboda haka sauran masallacai mu na Ahlus Sunna, da Allah a yi ƙoƙari, da Allah a ci gaba da wannan. Ina ji raɗaɗin Boko Haram ne ya tarwatsa mutane. Insha Allah duk za zo a gyara in Allah ya yarda. Amma nan na samu tabbaci, ba a wajen koma, a wani wajen mutane daban da suke zuwa nan suna sallah, suka ce wallahi alhamdulillah, alhamdulillah, ana daidaita sahu daidai gwargwado. Allah sa sauran masallatan mu na sunna ma su ci gaba da yin wannan. Daman sai aka ce doriya sunna ai. Ai wannan masallaci ne ƙarami, an ba ƙarami ba ne, babban masallaci ne ai. Wannan cibiya ce ta sunna. Allah ƙara sanya albarka wannan cibiya. A ba Sheikh Jafar ba ne. Malam ba mai shinkafa ne yasa. Sheikh Ali Kyari. A ba Sheikh Jafar. Allah saka kowa da alkhairi. Shikenan lokaci yayi? Yawwa, ai abubuwan ma da yawa ai. Akwai dan agajin mu wallahi. Dan agaji, malam, yau wajen kwana 4, kwana 6. Ɗazun nan ma na ji wayan. An kawo min maganan masu yankin nafatsin suna maganan a ba su 800,000. A ba su 800,000. Ba muna tona asiri ba ne, wallahi yaron ya sha zuwa wajena ya ce sun kwana ba su ci abinci ba. Mu ne za mu nemi wani abu mu ba su. Ya sha ya zo wajena ya ce ba a ci abinci ba jiya, jiya haka suka kwana. Ba wani yaro ba ne babba, sai ya ja ya buga buga ya kawo iyayensa su ci abinci. Baban shi Ahlus Sunna ne sosai, ya koma ga Allah. Kaf a riƙe shi. Ya Allah, muna tawassuli gare ka da sunanka madaukaka, da wannan karatu da muka yi, ya Allah ka fitar da wannan bawan Allah, ka fitar da wannan bawan Allah, ka kwaci wannan bawan Allah, da dukkan wani wanda yake cikin damuwa, Allah ka fitar da shi daga wannan kangi, wannan hali da ake ciki na damuwa, Allah ka fitar da mu ya Allah. Allahumma farj hammal mahmumin, Allahumma farj hammal mahmumin, wa nafis karbal makrubin, waqdi dayna anil madinin, washfi mardana wa mardal muslimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.